Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Zaratan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suna ci gaba da warware maganganun da Malam Alƙasim Hotoro Izala ya yi a kan shahararren bijimin malamin addinin Musuluncin nan kuma limamin Najeriya, wato Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. A baya an ji yacca Sheikh Alƙasim Hotoro ya ƙalubalanci Prof Makari akan maganar da ya ce Ibn Taymiyyah shi kansa ya yarda da cewa a je maƙabarta a ziyarci kabari, a kabarin wani salihin bawan Allah a yi addu'a da fatan Allah ya amsa addu'a, wanda Alƙasim Hotoro ya fito ya ce ƙarya Prof yake, ba haka ba, in an isa a kawo wajen. Kuma matashin malami Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo littafin. To yanzu insha Allahu za a kawo muku yacce aka ci gaba da warware shi Alƙasim Hotoro da nuna duniya cewa maganar Professor Ibrahim Ahmad Maqari ba da molanka ya yi ta ba, ya yi ta ne bisa kan hujja. Ku kasance tare da mu a kan wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce aka ci gaba da warware shi Alƙasim Hotoro.
Hotoro, Alhasidu Hotoro, Alhasidu Hotoro, ma'ana Kasim Hotoro Alhasidu, wanda baka da aiki sai hasada wa wanda ya fi ka. Yanzu dai Professor Ibrahim Makari, ko makaho ne kai ko hasidun iza hasada ne, ka san cewa malami ne, ƙwararren malami. In ana maganar zaure, kar ka manta ba dan Zaria ne. Baban Professor Ibrahim Makari fa yanzu baka isa ka zama limami a garin Kaduna ba sai yayi maka jarabawa. Baban Professor Ibrahim Makari baka isa ka zama limami ba sai ya tantance ka. Baban Professor Ibrahim Makari yana daga cikin masu zama su tantance mutum kamin ya zama limamin Juma'a. Amma har ka rinka buɗe baki saboda kai baka da ladabi, baka da biyayya, saboda kai baka san girmama na gaba ba, saboda kai baka san girmama ilimi ba. Ai duk wanda ya ji maganan ka Hasidu Hotoro ya tabbatar da cewa hassada ce kawai take motsawa saboda Professor Ibrahim Makari yayi maka nisa. To saboda haka ni Mai Barota na tabbatar da jahilcinka, kuma zan ci gaba da tabbatar ma da duniya jahilcinka. Abubuwan da kake faɗa hassada ne, kuma abubuwan da kake korewa a cikin littattafanku yana nan a cikin littattafanku, sai dai baka karatun littattafan naku ne shine baka sani ba. Amma Professor Ibrahim Makari baya faɗan magana ko da ta wasa wanda bai ganta a cikin littafi ba. Professor Ibrahim Makari baya taɓa faɗan abin da bai gani ba. Kuma har in gaya maka, Professor Ibrahim Makari baya magana akan son zuciya. Bai magana akan son zuciya, wallahi alazim. Mutumi ne mutumin kirki, swalihi, ilal haqqi yarji'u, idza qala qawlan ilal haqqi yarji'u. Duk abin da zaka ji ya faɗa zuwa gaskiya magana shi take komawa. An fahimta ko? To saboda haka yanzu fa kai Hasidu Hotoro, akwai a cikin ma ƴan uwanku Wahabiyawa wanda sun fito yanzu raddi suke maka. Abubuwan da kake faɗa akwai yarinta a ciki, abubuwan da kake faɗa akwai alfahari a ciki, abubuwan da kake faɗa akwai jahilci a ciki, abubuwan da kake faɗa akwai hassada a ciki, abubuwan da kake faɗa akwai riya a ciki. Me naka da zuwa ka ba mutane labarin cewa ka tara kuɗi masu yawa, yanzu wannan karan ma ka fitar da zakka? Wannan riya ne. Eh, ran alkiyama Allah zai faɗa muku, ya kai Alƙasim Hotoro, izhabu ila allazina tura'unahum, ku tafi wurin waɗanda kuke yin abu dan su gani. Allah zai ce bai da buƙatan aikin ka, bai da buƙatan zakkan ka. Kayi zakka sai ka zo kana faɗa wa mutane, sai ka zo kana faɗa kayi zakka, dukiyar ka ta fitar da zakka. Wannan riya ne. In taba alshan if lillah, in za ka yi aibu ka yi dan Allah. Saboda ƴan uwa, bari sanya muku jahilcin abin da yake faɗa, sannan in zo in naƙada masa raddi da ilimi, wanda shi abin da ya faɗa ya kasa kawo ko da kalma ɗaya a cikin littafin na Larabci, sai dai da Hausa. Duk maganganun shi ya ƙare, babu kalma ɗaya, babu ibara ko ɗaya, sai dai ya yi magana da Hausa saboda jahilci. Bari sanya muku kuji.
Ko a ce professor sai ya zo ya rinka yin maganganu na jahilci da sunan cewa wai kuma ilimi ne. Da ina kan hanya wani ya turo min ta waya ta ce da Allah kuma in saurara. Wancan limamin Abuja wanda ake kira da Makari ya fito yake yin wata magana ta jahilci da ƙarya ya jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wai kan cewa Ibn Taymiyyah yana magana shi kansa ya nuna cewa babu laifi an iya zuwa jikin kabari ayi addu'a. An iya zuwa jikin kabari ayi addu'a.
Da Az-Zahabi, wannan Az-Zahabi kai bai yi wa ma ba karantawa kai ba, ji kai ko kuma a Google ka duba. Amma mu alhamdulillah mun san wannan maganar ta Az-Zahabi tsawon lokaci. Godiya ga Allah, na karanta Siyaru A'lamin Nubala ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, daga bango zuwa bango. Saboda haka wannan kuskuren da Az-Zahabi ya fada mun san da shi a Siyaru A'lamin Nubala, a tarjaman Nafisa yayi wannan magana.
To, Alkasim Hotoro ya tabbatar da cewa baka karatu, a baki kai kake faɗa. In kai mai karatu ne ai sai ka ɗaga ka karanta ka nuna mana. Amma sai dai ka rinka bayani da baki da Hausa, irin wannan labaran a cikin littafi kaza ya zo a cikin littafi kaza. Wannan abu ne wanda yake gashi nan shine shiryayye a Google. In kana so magana kamar misali wane ya ce kaza, malamai nawa ne suka yi magana akan wannan abin, za a jero maka so kai ta lissafa kamar yadda ka fitar da shi a Google kana ta wani lissafa. Wannan mai sauƙi ne, ga littattafai ne sai a ta kama sunan su. Fihirisa kawai za a duba. Akwai littafi guda, kalma ɗaya in an yi magana, magana ɗaya in aka yi ta ilimi, akan sama fihirisa da aka fitar da malaman, wane ya ce kaza, wane kamar misali yanzu misali akan cewa Allah jiki ne da Ibn Taymiyyah yayi. Yanzu zan iya lissafa maka fiye da mutum 50 da wani abu an duba littafi kaza, kuma a fihirsa ne a tsare hakan nan suke, ba wai littattafan kake bincikawa ka gani ba. Wannan abu ne duk wanda yake bincike ya san akwai irin wannan ɗayu dawaitu wa sahaltu tariqal qaumi bil Mustafa al-Kanzi. To saboda haka Alkasim Hotoro jahilcin ka ya tabbata. Ga wannan littafin Majmu'ul Fatawa, gashi Majmu'ul Fatawa. To idan ka duba Majmu'ul Fatawa zaka ji inda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa ana zuwa gaban mamaci kuma a roƙi Allah a ce albarkacin wannan mamacin a cikin kabari Allah ya biya buƙata. Kai dai jahili ne baka yi karatu ba. Ka duba Majmu'ul Fatawa gashi, idan ka duba mujalladi na 10 shafi na 230 daidai zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa ammal qismus salis, amma kashi na uku yayi magana akan qismul awwal, ya zo magana akan qismul asani, to yanzu ya zo yana magana akan al-qismus salis. Yace wa ammal qismus salis huwa an yaqula, shine mutum ya faɗa Allahumma bi jahi fulani abdika, Allah alfarman wane bawanka, au bi barakati fulanin, ko albarkacin wani, au bi hurmati fulanin, ko dan alfarman wani abdika bawanka, if alli kaza wa kaza, Allah ka yi min kaza da kaza a gaban kabarin wani bawan Allah mutumin kirki ko kuma kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Taymiyyah ya ce fa haza yaf'aluhu kasirun minan nasi, wannan lallai ko da yawa daga cikin mutane suna aikatawa. Yaf'aluhu kasirun minan nasi lakin lam yunqal, sai dai ba a ciro shi ba an ahadin minas sahabati, da ɗaya daga cikin sahabbai, wala tabi'ina ballantana tabi'ai, wala salafil umma ballantana salafil umma, annahum kanu yad'una misla hadha du'a, amma akwai wanda suke yin irin wannan addu'an a gaban kabari. To Ibn Taymiyyah kuma bai kore ba, gashi Ibn Taymiyyah bai kore ba, jahili. Sannan idan ka zo in ana maganan zuwa, idan ana maganan zuwa jikin kabari ne ko a je a yi addu'a a gaban kabari, gashi a cikin littafin ku, ga wannan littafin Al-Uqudud Durriya, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah wannan Abdul Hadi wanda wannan littafin ya fi Imam Zahabi a gaban Ibn Taymiyyah daraja, ya fi ainihin Ibn Qayyim al-Jawziyya, shine babban ɗalibin Ibn Taymiyyah, shine Abdul Hadi Ad-Dimashqi, wanda ya wallafa wannan littafin. Gashi a cikin littafin idan ka duba a ainihin shafi na 555, bari ma in sanya muku shi ku gani, bari in sanya muku dala, bari in sanya muku ku gani. Kun san ba ma mu sai da dalili. Gashi nan a ƙasan nan inda na ja bayro, gashi qif in marata bi qasiyuna ala sara fihi darikun alimun mutafarridu. Qif, ya kai ɗalibin Ibn Taymiyyah, ya kai mabiyin Ibn Taymiyyah, qif ka tsaya, in marata bi qasiyuna, in ka zo wucewa da wannan unguwa ta Qasiyuna inda makabartan kal'a take, makabartar da aka sa Ibn Taymiyyah, ka tsaya ala sara A bisa wannan ƙasar, wannan turbayan, fihi darikun alimin mutafarridu, domin a cikin wannan unguwa, a wannan makabarta, akwai kabarin malamin da duk duniya babu irin shi. Ka tsaya wurin ka nemi tabarrakin Ibn Taymiyyah. Ka tsaya wurin ka nemi tabarrakin Ibn Taymiyyah. Gashi a cikin littafin ku an tabbatar da za a iya zuwa kabarin Ibn Taymiyyah har ma a nemi tabarrakin sa. Ba ma wannan ba, idan ka duba shafi na 512 daidai, zaka ji inda ainihin Abdulhadi ya kawo, ya ce ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran ilaihi bi ɗibin ya abuqu nadduhu. Yace ya dullu turabul qabri, ƙasan Ibn Taymiyyah, ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana ainihin yana ba da kyauta, man ja'a za'iran, ga duk wanda ya je ziyara ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana ba da. Alƙasim Hotoro, ga jahilci a cikin littafin ku, kai jahili ne. Gashi nan in shirka ne, gashi malaman ku suka koyar. Wannan malamin mai wannan littafin daga Ibn Taymiyyah sai shi, domin yana gaban Imam Zahabi, yana gaban Ibn Kasir, sannan yana gaban Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Abdulhadi babban ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Gashi ya kawo cewa za a iya zuwa makabartar da Ibn Taymiyyah take, har ma kabarin Ibn Taymiyyah, ba ma wai kayi addu'a ba, a kabarin Ibn Taymiyyah ne ma zai maka wani abu, irin abin da ba wanda ya sai maka wannan abin sai Allah. Kabarin Ibn Taymiyyah zai maka abin da babu wanda ya isa maka wannan abin sai Allah. Gashi a cikin littafin ku, gashi gashi gashi. In ka duba a shafi na 516 ya ce wa ajab liqabrin damma bahran zakiran bil fadli yaqzifu bil ula was sudadi. Wa ajab, kai ya ban mamaki, liqabrin, ga kabari, damma bahran zakiran, wanda ya tattaro wani kogi cikakke, bil fadli, da falala, ya kazubu bil ula, wanda yake jifar da yayi, wanda yake ba da ɗaukaka, wasu udadi, da kuma shugabanci. Ma'ana in ka je wajen kabarin Ibn Taymiyyah zaka samu ɗaukaka. Kabarin Ibn Taymiyyah shi zai baka ɗaukaka, shi zai baka shugabanci. Wannan an wuce zancen maganan addu'a ma. Kabarin Ibn Taymiyyah ya koma Allah. Gashi a cikin littafin ku, jahili Alkasim Hotoro. Kabarin Ibn Taymiyyah ya koma Allah. Qarrat uyunin ja mujawiruka wa qad ganau bijiwari qabrika an wasirul marqadi. Gashi, qarrat uyunin mujawiruka, idanuwan wanda suka zama makwabtanka a cikin makabarta Ibn Taymiyyah, idanunsu yayi sanyi, wa qad ganau, haƙiƙa sun wadata, bijiwari kabarika, kawai saboda sun zama makwabtan kabarinka. Gashi a cikin littafin ku. Ba ma wai a nemi addu'an, a'a, wanda ya zama ma makwabcin kabarin Ibn Taymiyyah ya zama dan aljanna, ya wadata, bijiwari kabrika an wasiril markadi, daga ainihin mummunan kwanciya. Gashi a cikin littafin ku, gashi gashi a cikin littafin ku. Ba ma wai ka je kabarin kai addu'a ba, a'a, duk wanda yake cikin makabartan kabarin Ibn Taymiyyah ke taimakon shi ya wadata, albarkacin kabarin Ibn Taymiyyah ya zama dan aljanna. Gashi a cikin littafin ku, jahilai, ba kwa karatu. To bari a ƙara tabbatar maka a cikin littafin malamin naku, ga shi al'uqudud duriyyan. Amma bari in sa maganar Maulana Professor Ibrahim Makari jama'a su ji, saboda a ƙara fahimtar abin ala ilmin wa ala basiratin.
Iya cewa ba wani malami na musulunci da ake jin maganansa, babu ko ɗaya wanda bai tabbatar. Az-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, kissoshi da ya kawo na bayan Allah salihai, ya ce Allah kuma yana karɓan addu'a albarkacin ziyaran, watan wajen da suke, in bawa ya je wajen ya yi addu'a Allah na karɓa. Kai har Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan cewa idan bawa ya je wajen wani bawan Allah salihi, kabarin bawan Allah salihi, ba ce a tashi musamman aje ba, amma in mutum ya zo don bukatansa ya roƙi Allah saboda albarkan wannan bawan Allah salihi da yake kwance a wajen, ana sa ran Allah ya amsa masa, in ji Ibn Taymiyyah.
To kun ji abin da Professor Ibrahim Makari ya kawo ko? To kuma ga abin a cikin littafin da shi Alƙasim Hotoro ya ce babu. Gashi, ga Iqtida'us Siratal Mustaqim, Ibn Taymiyyah ya tabbatar. Idan ka duba shafi na 317 daidai da 18, zaka ji inda Ibn Taymiyyah ya kace cewa kazalika aidan ma yurwa, Hakan nan kuma abin da ake rawaitowa, an gane ko? Yace anna rajulan, lalle wani mutumi, ja'a ila kabarin nabi, ya zo wurin kabarin manzon Allah, fashaka ilaihi aljadaba, sai ya kai kukan fari, amar ramada'i, a wata shekara da ake kira amar ramada. Fara'ahu, sai ya gan shi, wa huwa ya amuru hu, yana bashi umarni an yi atiya Umar, ya je wajen Umar. Fa ya amuruhu, yana bashi umarni an ya kharuja, ya fita, fa yastaski bin nasi, ya ainihin ya je ya nemi shayarwan ainihin shayarwar ruwa. Ma'ana shi wannan mutumi da ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, huwa ya amuru an yi atiya Umar, manzon Allah na bashi umarni ya je wajen Umar. To Ibn Taymiyyah bai mana bayani ba a nan, a shin wannan mutumin ya ga annabi a farke ne ko ya gan shi a bacci ne annabi ya bashi umarni ya je wajen Umar? An fahimta ko? Fa inna haza laysa min hazal bab, ya ce amma wannan ba a wannan babin zan yi magana ba. Sai ya ce wa misl hadha yaqau kasiran, amma wannan abin yana faruwa da yawa, dunan nabi, ba wai ga annabi ba kawai, liman huwa dunan nabi, ga wanda ma ba annabi ba. Wa a'rifu min hadhihi alwaqi kasira, na san da yawa irin wa'annan abubuwan da suke faruwa, wanda za a je kabarin wani bawan Allah a roki Allah albarkacin wannan bawan Allah, Allah ya biya buƙata. Sai ya ce wa kazalika su'alu ba'dihim lin nabi, hakan nan tambayan waɗansu shashin su da suke yi wa annabi, aw li gairihi, ko wani manzo Allah, min ummatihi, daga cikin al'ummansa, hajatahu, buƙatar sa, fatuqdalahu, kuma sai a biya bukatan a kabarin mamacin, ayi addu'a kuma Allah ya biya buƙatar. Sai ya ce fa inna haza qad waqa kasiran, wannan ya faru da yawa. Walaysa haza huwa mimma na nufi, amma wannan ba shine mu abin da muke ciki ba. Gashi a cikin littafin ku, jahili Alqasim Hotoro, gashi abin da Ibn Taymiyyah nan ba korewa yake ba, isbati yake, hakan ya faru, ya kuma ya faru, ya kuma ya faru, ya kuma ya faru. Rashin karatu, Alqasim Hotoro, hassada ya maka yawa. Alhasidu Hotoro, hassada ya maka yawa. Ai ni abin na bani mamaki, abin na bani mamaki, ta yaya za ka haɗa kanka da mutumin da duniya ta shaida, har ka buɗe bakin ka kamar Maulana Professor Ibrahim Makarin ka ce mai wai jahili, wai jahili, wanda na faɗa na kuma na faɗa, shi Maulana Professor Ibrahim Makari shi malami ne, baban shi malami ne, mamarsa malama ce, kakan shi namiji malami ne, kakar shi mace malama ce, kakan shi namiji malami ne, mamar shi malama, sannan kuma ɗaliban shi malamai. Kai kuma Alƙasimin Hotoro, wane ne ubanka, wane ne uwarka, wace ce kakanka, su waye su? Wanda yanzu baka isa ka zama malami, baka isa ka zama limamin juma'a ba a Kaduna sai baban Professor Ibrahim Makari ya tantance ka. Limami a baka limancin juma'a baka isa ba a Kaduna sai baban Professor Ibrahim Makari ya tantance ka, sai dai in ba a kai ka ainihin gaban Sarkin Zazzau ba, wallahi sai ya tantance ka. Kuma ana maganan ilimi a arewa gabaki da aka ce Zaria in tatil qadiya, magana ta kare. Amma saboda tsabagen hassada, amma saboda tsabagen san zuciya, amma saboda tsabagen ainihin a san girma, wanda kai karatun baka yi ba, maganganunka ba ma jin ilimi a ciki, maganganunka ba ma jin ayoyi a ciki, maganganunka ba ma jin hadisi a ciki, sai dai ka zo kana magana ta jahilci. Yanzu a wannan magana da kake maganan ilimi ne, ba mu ji ka kawo wani nassi ɗaya ko wani hadisi ɗaya ko ka kawo wani maganan malami ɗaya, sai dai da baki. To saboda ka ce babu, gashi mun tabbatar maka abin da muka karanta a cikin littafin ku. In ba haka ba ne kuma ka zo in ka isa, ko ɗaliban ka su zo su ce ba haka Ibn Taymiyyah ke nufi ba. Ka ce ba haka Ibn Taymiyyah ke nufi ba, ka zo ka ƙaryata dan Allah. Alhasidu Hotoro, ka zo ka ƙaryata, sai mu tabbatar da cewa ka cika malami, sai mu tabbatar da cewa abin da kake faɗa, ai baka kora abu sai ka kawo dalili. Man qala qaulan fa alaihi bid dalil. Duk wanda zai faɗa magana to ana so wajibi ne ya kawo dalili. Nanu atba'ud dalil, mu muna bin dalili ne. In yadda muka ga dalili, dalilin ka ya kai dalili, to magana ya ƙare. Bari in ƙara maka, in ka duba cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim din, zaka ji abin da shi Maulana Professor Ibrahim Makari ke magana, ya ce anna man kana lahu niyyatun salihah usiba ala niyyatihi. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda yake da niyya ingantacciya ya zo gaban Mamacin yayi addu'a, to niyyar tashi, ƙudurin da yayi niyyar addu'a ita ake duba, in ingantacciya ce sai Allah ya ansa mai addu'a. Amma dama ai bayan za ka je gaban mamaci kana neman biyan buƙata a wurin mamaci, babu wani musulmi da ya da wannan. Shi kanshi Ibn Taymiyyah yana tsanantawa ne akan kar a je gaban mamata ana waɗansu addu'o'i saboda saddu zari'a, saboda kar a bar haka abin sakaka, mutane ya zama sun zo suna bautan kaburbura da sauransu, amma ba dan wai kai addu'a dan albarkacin mamacin ya zamanta cewa ba za a biya maka bukatan ka ba. Babu wannan, saboda saddu zari'a, a toshe wata kafa da zai iya kawo a fada cikin wani yanayi. An fahimta ko? A fada cikin wani yanayi. Sai Ibnu Taymiyya ce fa hazal qadaru idza waqa'a yakunu karamatan li sahibil qabr. Idan aka zo gaban kabarin mutum aka yi addu'a kuma Allah ya amsa addu'ar, to Ibnu Taymiyya ya ce hakan yakan iya zama karama ne ga ma'abocin wannan kabarin. Ibnu Taymiyya ya tabbatar, ya tabbatar. Amma karatun naku ba kwa ganewa ne, ya kai Alƙasim Hotoro, ba kwa ganewa, ba kwa gane karatu wallahi. Amma har ku kuke buɗe baki ku nuna cewa wai wasu ba su san ilimi ba sa ganewa. Ku ne ba kwa gane karatu, wallahi ba kwa gane karatu. An fahimta ko? Da saboda haka sai Ibn Taymiya ce wa in kana hadha al-fi'l alladhi fa'alahu laysa bi mashru'in idza lam yata'ammad mukhalafata ash-shar'i, ya'ni fa hadha ad-du'a wa in lam yakun mashru'an lakin li sahibihi niyyatun salihah yusabu ala niyyatihi, fa yustafadu min dhalika annahum mujma'una ala annahu ghayru mustahabbin. Ibn Taymiya ya ce idan ya zamanta cewa shi wanda ya aikata wannan aikin ya aikata shi ne ya zama ba ta hanyar da take, idza lam yata'ammad makhalafati shar'i, idan bai yi gangancin aikata wani abu wanda ya saba ma shari'a ba, sai Ibn Taymiya ya ce lakin li sahibihi niyyatun salihah, amma ma'abocin wannan aikin, ma'ana addu'an, in yana da niyya ingantacciya, sai ce yusabu ala niyyati, za a bashi lada a bisa wannan niyyar da yake da ita ingantacciya a gaban kabarin mamaci. Da saboda haka jahilai ne ko ba kwa karatu? Wallahi jahilai ne. Saboda haka ku isar da saƙon nan zuwa ga Alhasidu Hotoro. Ga littattafan malaman su mun karanta guda uku, ba littafin da Professor Ibrahim Maqari ya rubuta da hannun shi ko ɗaya. Wannan shine Iqtida'us Siratal Mustaqim da jahili Alhasidu Hotoro ya magana, wannan kuma shine Al-Uqudud Durriya, wannan kuma shine Majmu'ul Fatawa. Ina yake ne Majmu'ul Fatawa? Gashi. Wannan shine Majmu'ul Fatawa da Ibn Taymiyyah, gashi nan a bayana. Balatara ka ce wai ai PDF ake dubawa, a Google ake dubawa. Wanda na faɗa jiya nace watakila ma ni na fi kamar littafin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Da yanzu na fara fito maka da littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, ban san adadin waɗanda nake da su ba. In na fara fito maka da littafin Ibn Taymiyyah, ban san adadin waɗanda nake da su ba. Saboda haka wannan raddi ne kashi na biyu, kashi na uku na nan zuwa goben Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ɗaya daga cikin zaratan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya ƙara fitowa karo na biyu ya ci gaba da warware dukkanin abubuwan da shi Sheikh Alƙasim Hotoro yake faɗi akan Professor Ibrahim Ahmad Maqari game da maganar da addu'ar da ya ce Ibn Taymiyyah ya yadda a je kabari, a je makabarta kabarin wani salihin bawa a yi addu'a, inda an ji yacca Sheikh Mai Ɓarota ya ci gaba da mayar masa da zazzafan raddi da tare da kawo hujjoji daban-daban. To Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.